Waye a Najeriya da Nijar, Kamaru da Chadi, sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaba Donald Trump na Amurka ya rattaba hannu kan wata dokar zartarwa ta sakin dukkan wasu bayanai da suka shafi kisan gillar da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar John F. Kennedy da kuma jagoran 'yantar da baƙaƙen fata Martin Luther King. Har wa yau shugaba Donald Trump ɗin ya ce yana shirin ganawa da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un. Duk da amincewa da sabuwar dokar harajin nan da gwamnonin Najeriya suka yi bayan shafa tsawon lokaci ana ta ja-in ja, har yanzu wasu 'yan majalisar wakilan ƙasar na cewa dole ne su tsaya kai da fata su caje ta.
Ba za a yi ma wannan dokai ruwa-ruwa ba, ko menene shahi da shahi duka kowane sai an buɗe. Ba za mu yi abin da zai cutar da mutanenmu ba, domin abu ne wanda zai cutar da al'umma ba ta yau ba, ba ta gobe ba, har da ta jibi.
To yayin da ake ci gaba da nuna damuwa kan adadin yaran da ba sa zuwa makaranta da yawansu ya kai kusan miliyan 700 a faɗin duniya albarkacin ranar ilimi ta bana. Muna tafe da labarin wata yarinya 'yar jihar Katsina da ta ɗauki alli domin koyar da takwarorinta yara Turancin Ingilishi da kuma lissafi.
Mun shirya wannan lesson class ɗin ne don mu taimaki juna cikin hutu da zaman banza a gida.
To za ku je dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai ku gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaba Donald Trump ya rattaba hannu kan wata dokar zartarwa ta sakin dukkan wasu bayanai da suka shafi kisan gillar da aka yi wa shugaba John F. Kennedy, tsohon shugaban Amurkan, da ɗan uwansa Bobby Kennedy da kuma jagoran 'yantar da baƙaƙen fata a ƙasar Martin Luther King nan take. Har yanzu dai ana tababa a kan harbin da aka yi wa shugaba Kennedy a Dallas a 1963, inda wasu ke zargin da sa hannun Cuba. A halin da ake ciki, dangin Martin Luther King sun yi zargin cewa kisan nasa wata maƙarƙashiya ce ta gwamnatin Amurka. Shugaba Donald Trump ya ce yanzu komai zai bayyana ga jama'a. Donald Trump ɗin ya ce yana shirin sake ganawa da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un. A kashi na biyu na hirar da aka yi da shi a Fox News, Mr. Trump ya kira shugaba Kim ɗin a matsayin mutum mai hikima. Shugabannin biyu sun ɗasa sosai har ma sun gana sau biyu zamanin mulkin Trump na farko. To amma duk da haka ya kasa shawo kan shugaban na Koriya ta Arewa domin daƙile shirinsa na mallakar makamin nukiliya. Shugaban ya kuma taɓo batun yiwuwar ƙaƙabawa China haraji, yana mai cewa baya son ɗaukar wannan mataki, sai dai yana da matuƙar muhimmanci. A cikin wasu sabbin dokokin zartarwa da ya rattaba wa hannu, shugaba Donald Trump ɗin na Amurka ya ba da umarnin yin dukkan mai yiwuwa domin mayar da Amurka jagora a fannin fasahar kwaikwayon ɗabi'un ɗan adam wato AI a duniya cikin kwanaki 180. Wata doka kuma ta buƙaci a gudanar da bincike dangane da aniyar samar da wani dandali na amfani da kuɗaɗen intanet kamar Bitcoin. Sai dai kuma tuni dama an fara wani shiri na samar da baitulmalin kuɗaɗen na kiripto tun zamanin gwamnatin baya. Jiya Alhamis shugaba Trump ya kuma yafe wasu mutane 20 masu fafutukar yaƙi da zubar da ciki, ciki har da wadda aka kama da laifin barazana ga wani asibitin zubar da cikin saboda rashin goyon bayan hakan. Matakin na zuwa ne kwana guda kafin gudanar da wata gagarumar zanga-zangar nuna adawa da zubar da cikin. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jagorar 'yan adawar Belarus da ke gudun hijira ta yi kira ga ƙasashen yammacin duniya su yi watsi da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ƙarshen mako. Svetlana Tikhanovskaya ta shaidawa BBC cewa shugaba Alexander Lukashenko yana da haɗari ƙwarai kamar na shugaba Vladimir Putin na Rasha. Ta kira shi ragowar burbushin 'yan mulkin danniya da makura jama'a. Mr. Lukashenko ya shafe fiye da shekaru 30 akan karagar mulki, kuma bayan zaɓen da ya gabata a shekarar 2020 ana zargin ya murƙushe masu zanga-zangar kan tituna waɗanda ke zargin an yi maguɗi.
Tikhanovskaya ta ce yanzu abu ne mai matuƙar haɗari ga jama'a su ma iya yin zanga-zanga a ƙasar ta Belarus. Aƙalla yara miliyan 242 ne suka samu akasi a harkokin karatunsu a shekarar da ta gabata saboda matsalar yanayi, in ji asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF. Tsananin zafi da guguwa da ambaliya sun shafi makarantu a ƙasashe 85 na duniya, inda nahiyar Asiya ta fi fuskantar wannan matsala. Asusun ya ce yara ne suka fi cutuwa sakamakon tsananin zafi fiye da manya, kuma taɓarɓarewar harkokin ilimi na iya sawa su daina zuwa makaranta, musamman ma ga 'ya'ya mata. Asusun ya ce yana bayar da taimako domin sake gina makarantu da waɗannan matsaloli suka shafa. Sannan kuma suna ba da taimakon zahiri domin ganin sun kyautata ilimin ƙananan yara a faɗin duniya. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan dokar zartarwa ta shugaban ƙasa da za ta ba shi damar sakin bayanan da suke kunshe da amsoshin duk yadda aka yi aka halaka marigayi tsohon shugaban Amurkar John F. Kennedy da ɗan uwansa Bobby Kennedy da kuma ɗan gwagwarmayar nan Martin Luther King. Har yanzu dai akwai bayanan da babu tabbaci a kansu kan yadda aka harbe Kennedy a Dallas a shekarar 1963, inda aka yi zargin cewar akwai hannun gwamnatin Cuba a ciki. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Iyalan Martin Luther King Jr. dai sun yi zargin cewar akwai makarkashiya daga gwamnatin Amurka wajen halaka shi, bayan mutumin da aka samu da laifin kisan Kennedy ya musanta cewar ba shi da hannu a kisan da aka yi masa. Shugaba Trump ya ce za a bayyana komai, sai dai hukumar da ke kula da bayanan tarihi ta Amurka ta ce a shekara ta 2022 kashi 90 cikin 100 na bayanan da ke da alaka da halaka shugaba Kennedy abu ne da aka jima da sakin sa ga al'umma. Sannan kuma malaman jami'a na cewar babu wani batu na ya mutsa hazo da sabbin abubuwan da za a bayyana za su haifar. Amma sai dai Trump ɗin ya ce wannan mataki da ya ɗauka na sanar da bayanan abu ne mai girman gaske, musamman la'akari da yadda mutane suka ɗauki tsawon shekaru suna jira a saki bayanan domin su san yadda aka halaka tsohon shugaban Amurka JF Kennedy, yana mai tabbatar da cewar zai sanar da bayanan. Wani ma'aikacin fadar White House da ya mika bayanan ga shugaban ƙasar Trump ya tabbatar da cewa shugaba Trump ɗin ya ce za a bayyana komai. Haka kuma ya ce daga ƙarshe an samu dokar zartarwa ta shugaban ƙasa da za ta sa a bayyana bayanan da ke da alaƙa da yadda aka halaka marigayi John F. Kennedy da Sanata Robert F. Kennedy da kuma Reverend Martin Luther King Jr.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. To idan ko muka je Najeriya, wasu 'yan majalisar wakilai sun ce za a iya sake yin gyara kan abin da gwamnonin ƙasar suka amince da shi dangane da yadda za a yi rabon kuɗaɗen haraji ga jihohi, saɓanin yadda yake ƙunshi a ƙudurin dokar harajin ta farko da suka amince da ita. Honorable Sada Soli Jibiya ɗan majalisar wakilan Najeriya ne mai wakiltar Jibiya da Kaita. Ya bayyana cewa a shirye suke su goyi bayan matakin da gwamnonin suka ɗauka, sai dai akwai buƙatar su sake yin duba na tsanaki a kan ƙudurin a gaban majalisa kafin su amince da shi. Ga abin da ya shaidawa Zubairu Ahmad.
Wannan doka a matsayinta yanzu a majalisar wakilai ta ƙasa shine an mata karatu na ɗaya, ba mata karatu na biyu ba. Tana jiran lokacin da za a gabatar da ita a dandalin majalisa a mata karatu na biyu.
Kwanan nan gwamnoni da sauran shugabannin kwamitin da aka kafa don duba kudurin wannan doka sun yi zama, kuma daga ƙarshe har suka goyi bayan wannan dokar, amma bisa wasu sharuɗa. Ku yanzu a matsayin ku na 'yan majalisa, wace matsaya kuka ɗauka?
Kahin su yi wannan amintar, ai sai da aka dibi wa'anne kurakuran ma ita dokai ma tukuna. Kuma menene amfaninta, menene rashin amfaninta, duk sai da aka yi wannan bincike har ta kai lokacin da su suka ba da damar cewa eh, ana iya ci gaba da yadda za a kaddamar da dokar nan a majalisar ƙasa.
Tun da farko wannan kudurin doka ya gamu da Cikas kasancewar akwai turjiya da wasu da suka nuna musamman a yankin Arewa.
Pocket Option. 9 million traders from all over the world have trusted us since 2000.
Sai gashi kuma kwanan nan ƙungiyar dattawan Arewa masu rajin wazar da demokuraɗiyya na LND sun fito sun ce har yanzu dai tana ƙas tana dabo. Komi zaka ce kan wannan?
Duk waɗannan takon saƙa da aka samu akan wannan doka ai ya buɗe ma kowane ɗan majalisa ido, ba ma kamar waɗanda suke tunanin cewa za a cutar da su idan an ƙaddamar da wannan doka. Ba za a yi ma wannan dokai ruwa-ruwa ba, ko menene shahi da shahi duka kowane sai an buɗe. Ba za mu yi abin da zai cutar da mutanenmu ba. Maganar gaskiya, ita dokai akwai harajin da ta rage ma mutane da yawa wanda suke da ƙaramin ƙarfi. Amma yanda za a raba shi harajin ne ga jihohi, nan ne ake da lauje cikin naɗi. Wannan shine kuma galibin gwamnoni da jihohi da mu 'yan majalisa ba mu yarda da wannan tsarin ba.
Wasu za su ce 'yan majalisa da sauran gwamnoni kamar sun yi amai ne sun lashe. Da farko suna nuna turjiya kan amincewa da wannan doka, suna nuna mutanen su za su wahala. Sai gashi kuma yanzu ana ganin suna goyon bayan matakin da aka ɗauka musamman na baya-bayan nan.
A ba magana amai ba ne da lashewa. Wanda duk suke wannan magana ba san yadda maganar yanda ake kaddamar da dokoki a majalisa ba. Ita doka in aka kawo ta, waɗanda za su yi amfani da ita ko waɗanda za a yi masu dokai suna da haƙƙin da za su turjiya a kanta. Ba yau aka fara wannan ba, akwai dokar da aka yi ta maganar albarkatun ruwa na ƙasa. An yi wannan cirjiya a shekarun baya da suka wuce, wanda mutane da yawa wanda suke ganin su ne suke amfana da albarkatun ruwa na ƙasa suka yi cirjiya, har yanzu dokar nan ba a ƙaddamar da ita ba a Najeriya.
Gashi kuma ka zayyano dokokin da sun shafe tsawon shekaru, amma za a yi cewa har yanzu ma dai ba su samu shiga ko kuma amincewa ba. Akwai wani alfanu ne da kuka hango ga 'yan ƙasa wanda za su iya mora da yasa ake ƙoƙarin ganin dai ƙudurin ya zama doka?
Wasu waɗannan dokokin bani da tabbacin cewa za a iya ƙaddamar da su nan da wata 6, domin ba abu ba ne wanda za a zo a gurguje a wuce da shi.
Honorable Sada Soli Jibiya kenan, ɗan majalisar wakilan Najeriya. To Hausawa dai kan ce ilimi gishirin zaman duniya. To sai dai akalla yara miliyan 617 ne ba sa iya karatu ko yin wani sassauƙan lissafi, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Ilimi dan yana baiwa yara wani tsani da zai fitar da su daga talauci ya kuma shimfiɗa musu hanyar da za ta kai su ga makoma mai cike da nasara. Domin cimma wannan muradi ne wata yarinya 'yar shekara 12 a duniya da ke jihar Katsina ta buɗe ajin koyar da darussan Ingilishi da lissafi a lokacin hutu domin ƙarfafa fahimtar takwarorinta ƙananan yara. Albarkacin ranar ilimi ta wato albarkacin ranar ilimi ta duniya da ake gudanarwa duk shekara a bana, Rabi'atu Kabir Runka ta bi sahun wannan malama har zuwa aji, ga kuma rahotonta.
A birnin Katsina, wata yarinya Khadija Sani Liti tana cike wani gibi.
Composition can be defined as a way writer puts on words. The way writer puts on words to form a composition, like composition about yourself.
Bayan ta taso daga makaranta, tana zuwa ajin nan don koyar da Ingilishi ga takwarorinta ƙananan yara. Akwai miliyoyin ƙananan yara da ke buƙatar irin wannan tallafi da zai taimaka masu su inganta fahimtar darussansu na makaranta. Ƙasashe dai na neman hanyar cimma daidaito da karya lagon fatara da ke sanyawa ana barin miliyoyin yara a baya.
Mun shirya wannan lesson class ɗin ne don mu taimaki juna, kamar yadda a gwamnatin Dr. Dikko Umar Radda yake ba da goyon baya sosai akan ilimin makaranta. Shi yasa muka ga ya dace mu yi cikin hutu saboda mu taimaki juna.
Duk da yake tana karatu ne a aji biyu na ƙaramar sakandare da burin zama masaniyar kimiyyar nukiliya, wato nuclear scientist. Amma kishin ganin ƙannanta su ma sun bunƙasa ya sa Khadija Sani ɗaukar alli don ganin sun samu ilimi mai inganci.
To mun fara dai wannan lesson class ta hanyar yi wa ƙannenmu, muna yin debate. Da muka yi debate ɗin, sai iyayen yara suka ga ya burge su, sai suka ce suna so su kawo yaransu sabida cikin hutu da zaman banza a gida. Da suka kawo su sai muka fara yi, muna yin competitions da yawa. Daga nan sai yara da yawa suka zo suna yin lesson. Ana biyan 150 ne saboda in an gama mu haɗa a yi haɗa kyautuka da wanda ya na ɗaya, na biyu, na uku a kowane aji.
Ita ma Hafsat Salisu Hamza Rimaye Wata ƙaramar malama da ke koyarwa tare da Khadija ta yi mana ƙarin haske kan yadda take koyar da darasin lissafi.
Ko a makaranta na fi gane lissafi, kuma ya fi man sauƙi a kowane subject da teacher ma ya iya koyawa. Shi lissafi bai da wata wahala, da ka fahimci formula ne, to zai baka sauƙi wajen yin solving. Lissafi dama ya dace ka tsaya ka natsu ka koyi formula kafin ka fara yi. In baka fahimci formula ba, to aikinka duka zai wargaje. Shi yasa na ga to meye wuya a ciki?
Taken Ranar Ilimi ta Duniya bana dai shine ƙirƙirarriyar basira da ilimi, tattalin basirar ɗan adam a duniyar ƙirƙire-ƙirƙiren na'ura. A wuraren da ƙirƙirarriyar basira bata wadata ba, baiwar ɗan adam har yanzu muhimmiyar abar dogaro ce. Gudunmawar da Khadija ke bayarwa bata ƙunshi amfani da sabbin fasahohi kamar ƙirƙirarriyar basira ba. Tana wakiltar babbar hikimar da muke murna a wannan rana don ƙarfafa gwiwar ɗimbin ɗalibai. Ga abin da Malam Sani Liti, mahaifin Khadija, yake cewa game da hakan.
Su isu kurin ne suka haɗu suka yi wannan. In kika kula da environment ɗin da irin kujerun, gaba ɗaya su suka shirya abun suna yi. Sakamakon ƙoƙarin da suke yi ne aka samu wani bawan Allah